Rahotanni da ɗumi su da yake iske mu a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar ɗin, ƙasar Faransan ƙarƙashin mulkin Macron za ta kwashe 'ya'yan ƙasarta daga Jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi daga Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka. To, rahotanni dai da ɗumi su da yake iske mu a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar, ƙasar Faransa ƙarƙashin mulkin Macron za ta kwashe 'ya'yan ƙasarta daga Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma ƙasar Faransan ta ƙara da cewar duk wani bature da yake son barin ƙasar, to za ta taimaka masa don ganin ya fice daga Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma a kyauta ba tare da sisin kwabansa ba za a kai shi har ƙasarsa. Masu sauraro, idan dai ba ku manta ba, a jiya ne dai shugaban juyin mulkin ƙasar Nijar ɗin ne dai, Janar Tiyani, ya ba wa Faransa umarnin gaggawa da ta tarkata ina ta ina ta ta fice masa daga Jamhuriyar Nijar ɗin. Inda ya ƙara da cewa kada Faransan ta sake haƙar wasu ma'adanai a cikin ƙasar Nijar ɗin, irin su uranium da sauran irin albarkatun ƙasar da yake a faɗin Jamhuriyar Nijar ɗin. Shugabannin juyin mulkin sojojin dai waɗanda suka hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum sun zargi Faransan da zama kaska mai shan jini, wacce ta kwashe shekara da shekaru tana shan jinin Nijar ɗin ta hanyar kwashe masu ma'adanai. Ta zarge ta dai ta hanyar kwashe musu ma'adanai da tattalin arzikin da Allah ya ba wa ƙasar Nijar ɗin, tare da yi musu mulkin mallaka. A karo na biyu dai sojojin juyin mulkin Nijar ɗin suka fara kama duk wani wanda suke zargin yana da hannu da Faransan, domin a zo a yaƙe su don ganin an dawowa da shugaba Muhammadu Bazoum kujerarsa da sojojin suka hamɓarar da shi daga kai, wanda suke zargin an haɗa baki da 'yan ƙasar ne har suka fara kama wasu daga cikin 'ya'yan ƙasar ba tare da ƙaƙƙautawa ba. To mai sauraro, wannan rahoton kenan da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Daga ƙarshe dai muna yi wa ƙasar Nijar ɗin addu'a da fatan alkhairi. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda babu shi a cikin zalunci kuma ya hana a yi zaluncin. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ka yi ikonka akan wannan ƙasar Nijar ɗin, ka kawo musu sauƙi, mafita da rangwame. Allah ka sa juyin mulkin ya zama musu alkhairi baki ɗaya. In kuma ba alkhairi ba ne, Allah ka san yadda za ka yi da su. Allah ka shiga cikin al'amuransu, ka kawo musu mafita da sauƙi da rangwame. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.